Haba inna, ba fa kishiyarki ba ce, hasali ma diyarki ce, kuma bata kai matakin da zaki gasa da ita ba. Domin kuwa kowa matsayin shi daban, tana matsayin matarsa, ke kuma kina matsayin mahaifiyarsa. Kamata ya yi a ce ki so ta kwatankwacin yadda kike son naki 'ya'yan. Domin kuwa ke fa ta daban ce, idan bai kyautata miki ba, to fa ba zai samu rahamar Allah ba. To kin ga tun daga nan kin fahimci cewa kina da matuƙar mahimmanci a rayuwarsa da ba sai kin yi wani gasa ko kishi da wato ainihin matar ɗanki ba. Jama'a, ku biyo mu don ganin me muke ɗauke da shi a yau.
Zaman uwar miji da sirika kamar wuta ne da hayaƙi, ba za su rabu ba, amma sukan sa juna kuka. Idan uwar miji da sirika suka haɗa kai, gida sai ya zama aljanna, kowa ya huta.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, kuna kallon shirin Ruwan Dare ne a cikin episode ɗinmu da muke tattaunawa akan matsin sirikai ga matan 'ya'yansu. Kada ku manta a ci gaba da liking, a danna ƙararrawa da kuma wato ainihin turo mana da saƙonninku ta comment section. To, na dawo gare ki. Kamar yadda muke cewa za mu tattauna a baya kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci akan ƙannan miji. Me za ki ce? Domin akwai, za ki ga akwai familin da an auro muku mata tana iya bakin ƙoƙarinta don ta ga cewa tana girmama yayyin miji, tana daraja ƙannen miji, sannan kuma tana iya bakin ƙoƙarinta wajen ta ga ta samu kyakkyawan alaƙa ba da dangin mijin ba kaɗai har ma da mahaifiyarsa. To amma wasu ƙannen miji za ki ga fitinannu ne, sai sun san yadda suka yi suka haddasa husuma tsakaninta da mijinta da kuma tsakaninta da mahaifiyarsu. Akwai irin wa'annan fitinannun. Me za ki ce, wace shawara za ki ba wa al'umma musamman masu aikata irin wa'annan ɗabi'u?
Eh to, shawarar da zan ba su, abin kusan ma ya kasu kashi biyu ne. Akwai kamar yadda kika faɗa, ƙannen mijin da su dai ƙoƙarin su su haddasa fitinin tsakanin surukan da uwar miji. Akwai kuma wa'inda ke surukar ce ba kya kyautata wa mahaifiyarsu, so ba zai yiwu a ce sun sa ido suna gani ba. Dole ne za su yi taking wani action da zai sa su da miki da hankalinki in ma har baki natsu ba, so su ɗau wani mataki.
Na'am.
So kamar wa'inda za ki ga surukar tana iyakan ƙoƙarinta, matar ɗan tana iyakan ƙoƙarinta a matsayinta na an auro ta a gidanku, kyautata mahaifiyarku. So su kuma wasu a wannan lokacin wannan zaman lafiyan ne ba sa so. Zaman lafiya ne ba sa so, ya za a zo gidanmu ta miƙe ƙafa har mama ta dinga nuna tana son ta da sauransu. Wal ba sa tunanin
Har su riga ganin to ko kina nufin suna ganin kaman za a zo a fara daraja ta fiye da matsayinsa a gida kenan?
fiye da matsayinsu. Wal ba sa tunanin cewa za su je wani gida su ma. Su ma aure za su yi, ba san irin gidan da za su je ba.
Sosai.
So shawarar zan baku a nan shine, kamar yadda na faɗi, aure za ku yi.
Mm.
Ke ya mace ce, gidan wani zaki. So baki san irin gidan da zaki je ba.
Sosai.
Ki ƙoƙarin tattala wata 'yar an auro ta a gidanku saboda ke ma ki je gidan mijinki ki samu ki zauna lafiya.
Mm. Na'am.
Sannan kuma wa'inda za ki ga su surukan ne suke neman sun zo, so sun samu fada a gurin mijinsu. Me ya kamata? Bai kamata a ce wannan tsohuwar take gidan ana fifita ta ba, ana mata kaza, wai kin manta mahaifiyar shi ce.
Mm.
Inda bata haife shi ba za a zai zo duniya har ya aure ki?
Ina fa?
So za ki ga an yi ƙoƙarin cewa to ai dole ne ma mama na nashi in koma sai abin da na ce daga shi har ita. So ki ji tsoron Allah.
Mm.
Ko wace ce ta ji tsoron Allah saboda menene? Na lokaci ne Allah zai iya ara miki dama ki dama. Na lokaci ne Allah na iya jarabta ki da lokaci ɗaya kuma ki koma abin tausayi.
A kika yi magana akan in ta ƙi ta mutunta ko daraja mahaifiyar mijinta, ai tana da mahaifiya. Kin manta da part ɗin cewa tunda ita ma mace ce tana iya samun wato ainihin Ɗa a cikin 'ya'yanta ya zama na cewa ita ma gobe sirika ce, in aka yi mata ya za ta ji?
To ai shi da nace dama in ta bi hankali Allah zai jarabce ta. To jarabta kenan.
Sosai.
Wallahi sai Allah jarabce ta inda bata yi tsammani ba. Yanzu lokaci ba wuya. Yanzu a kai da ke ma kin tare 'ya'yan fa.
Sosai.
So tun da kafin ma ya kai stage aure Allah zai fara saka mata. Ta fanni za ki haifin 'ya'yan da ba sa jin maganar ki. Za ki iya yiwuwa a bari Allah ya jarabce ki sai lokacin da su ma suka yi auren. So sun yi auren suna kina son ita ma fata daraja ki wannan yadda aka auro baki isa ba wallahi tunda har baki daraja ke ma uwan mijinki ba.
Sosai. Sosai.
So dole ne ki samu ta wannan ko kuma ke ma a aure yanki in ma ba namiji ki aure ki je ta je wani gida wallahi kullum sai kin mata kuka saboda halin da take ciki. So ke ma baki abin da za a naki za su ji daɗi ba.
Sosai.
So kowane ya ishe ki misali, ki ƙoƙari ki kyautata zamantakewa ki da uwan mijinki saboda gaba.
To masu kallon mu, wannan ya zame mana tamkar wani babban darasi ne da za mu yi amfani da shi wajen gyara wato ainihin rayuwar zamantakewar mu. Sannan za ki ga a cikin yanayin zamantakewa ba ɓangaren iyayen miji ba ne kaɗai suke da matsala, ba wai uwar miji ce kaɗai sirka ba. Ai maman mata ita ma sirka ce. To wasu za ki ga wallahi suna da matsala fiye da inda ake tunani, wanda suna ɗaya daga cikin dalilan da suke haddasa fitintunu tsakanin sirika da kuma matar ɗanta. Me za ki ce ga irin waɗannan sirikai na gefen mata kenan?
Eh, to su ma sun kasu kashi kashi.
Na'am.
Akwai wa'inda za ki ga 'yar tasu tana aure a gidan. Idan aka ce yau sun ga yanayin zaman su maybe ba ta da matsalar komai a gidan mijin nan. Mijin nan ba abin da bai mata. Iyayen shi ba su sa mata ido ba. Ana zaune lafiya sosai daɗi ya musu yawa. Daɗi ya musu yawa da su zo su ce to su ma bari su creating abin da zai sa Yauwa.
Ce daɗi ya musu yawa. A yi fitina.
So za a ce maybe ta haihu. Za su ƙirƙiro a kawo ta wanka. Ko ba don komai ba ne a kawo ta wanka su ga gazawar shi. Suna son su ga gazawar shi yayi wani abu wanda za a ce eh yayi. So kin ga ainihin masu sun ƙirƙiro nasu fitinan ko kuma ana zo lafiya a ce kai ai tunda ta ga lafiya lafiya wannan uwar miji ba ta cewa na ba ta miki wani abu wallahi juya shi take yi. Allah kaɗai ya san abin da yake mata don haka dole mu nemi taimako. Ki dinga juya su daga mijin har 'yar.
Shi kenan sai kuma a bazama neman malamai.
Sai a shiga malamai.
Subhanallah.
Sai a shiga malamai. Su fa wannan zaman lafiyan da ake yi a'a ai ta mallake shi ne.
Subhanallah.
So dole a shiga malamai a neman mata mafita. Ki dinga juya su daga mijin. Ba ma jin daɗin ki ba ne a cewa suna zaune lafiya a'a. Ai lafiyan nan mallaka ne.
A'a.
Mallaka ne. So matsalar da ake samu kenan ga iyayen ya ita kuma. Sannan kuma akwai na ƙwarai ɗin wanda za ki ga gashi nan 'yar ma wahala take sha. Uwar miji sai abin da ta ce abinci wannan sai ta auna ta ba yarinya ta dafa suna zaune guri wata ma ba gida ɗaya suke zaune ba. Idan an yi abinci sai idan za a yi ta abinci sai an auna an ba ta dafa amma kuma wallahi wani iyayen kullum ƙarfafa ta suke ki haƙuri wata ran sai labari. So ya kamata mu koyi da wa'annan.
Sosai.
Suna ƙarfafa ta ki yi haƙuri wata ran sai labari. Labarin shine wata rana zai iya yiwuwa ƙila wannan maman nashi ta riga ku rasuwa an ta rasu to dole ki zo na ki zaman lafiya a gidan mijinki.
Sosai.
Shi ma mijin a lokacin zai iya baki haƙurin saboda akwai fitinannun iyayen mijin da shi ya san maman shi fitinanniya ce. Bai dai da yadda zai yi ni uwa ce dole ya bi ta. Zai ringa ce miki yi haƙuri wata ran sai labari wala labarin shine zai iya ta riga ki mutuwa. Sai ki za ta zo tana kabari ne ta yi?
Na fa.
Ba za ta yi ba.
Sosai.
So ya kamata mu yi la'akari da wannan cewa fa akwai mutuwa. Akwai mutuwa. Don haka don Allah mu gyara. Duka kowane fannin ya kamata a gyara a zauna lafiya saboda halin rayuwa.
Za ki ga akwai sirikan da za ki ga uwar miji nan nake magana a kai, da za ki ga gabaki ɗaya ma ba ma gida ɗaya suke ba fa. Gidan da take daban, that's family house ɗin mijin daban, inda aka ajiye ita matar daban. Amma don masifa da bin ƙwaƙwafi sai ki ga wasu suna tura ƙannen miji a je a ga wane irin zama ake yi, wane kalan daɗi take ci a gidan mijinta.
Tabbas.
Kin san ana samun haka.
Sosai sosai akwai shi.
Wata uwar mijin kuma ce ta zarya kullum tana gidan ɗanta, kullum ba ma fa gida ɗaya suke zaune ba, amma kullum tana zagaye.
Tabbas, tabbas.
Idan ta ga abin da bai mata ba sai ta tsiri cewa ka ƙaro aure. Wataƙila ƙaro auren nan da zai yi Zai lalata gabaki ɗaya zamantakewan ma gabaki ɗaya. Me za ki ce ga irin wa'annan surukan? Ina so ki kira da babban murya saboda gabaki ɗaya maudu'in namu na yau, in kin lura, yana magana ne akan matsin surukai.
Matsaloli, tabbas. So abin da zan ce ga wa'annan shine yana faruwa, ko in ce shi ya fi ma faruwa yanzu. Ba gidanku ɗaya ba, ya raba ku saboda a samu zaman lafiya. Ƙila dama ya san maman shi fitinanniya ce. Sai ce to a ba zai faɗa mata ba ne, ya sani. Amma ai ba da mai faɗa, uwa uwa ce.
Sosai.
So amma zai raba ku saboda a zauna lafiya. Ƙila ma zai iya baki lokutan lokutan ki iya zuwa gaishe ta. Kin gane? Ba zai so ki matse ta sosai ba saboda matsala.
Don kar a samu matsala.
To amma ita burinta na ya ma faru na gani, akwai uwar mijin da kullum da sassafe ba za ta tambaye shi abin karya fa da daddare ko ya shigo gaishe ta ko yi mata sallama sai da safe in ya shigo gidanta ko da yamma ko a'a, ko da ya ce mata bari ba, a'a ka bari kawai. Kaman irin ko suna da abin da suka yi ko na a'a, saboda ta aika da safe ta ga halin da ake ciki. Za ta aika ƙannan da safe je su ga me suke ci. Ki ta je an so abin kar in ta aike su a matsayin sun je an so abin karyawa.
Subhanallah.
So tana so ta ga me suke ci a wannan lokacin.
A zo a bata rahoto.
A zo a bata rahoto. So ya faru kanwan na zuwa, ya faru ne na gani. Kanwan na zuwa je tadda irin to zaman soyayya akwai abin da zai iya yi mata ta yi mishi.
Akwai abin da za ta iya mishi.
Ta je ta tadda yana aiki tana girki, ita kuma ta yi sokin ta jiƙa ina wuyas ɗinsu. Sai ya ce to bari ya wanke mata. Tunda gidansu ne su kaɗai. A kwankwasa ƙofa bai san waye ba, ya ce a shigo. Tana shigowa ƙanwan mijin ce. Tana zuwa ta kalli abin da yake yi, ta kalli abin da ita take yi. Ita ce an ce a ba da kuɗin karyawa ne za su karya.
To fa. To fa.
Ta tafi gida. Tana zuwa gida ce ai gashi gashi abin da yake yi.
Wanki ma yake mata.
Abin da matar ta yi kawai ta kira ta a waya, ta kira shi a waya. To ina son ganin ka mai wanke bireziya.
Inna lillahi.
Abin da ke faruwa kenan. So me ya kawo sirka da irin wannan maganan? Bai kamata ba.
Sosai.
A matsayin ki na sirka kin shiga hurumin da ba naki ba.
Ta shiga hurumin da ba ma nata ba ne. Sosai.
Ai yau kaza kuka ci a gidanku. Kun yi kaza, kun yi kaza, kullum in ya zo the same abu za ta dinga gaya miki.
Mu ka ban mu da kaza.
Ka ban ma da kaza. Kullum za ta dinga tura ƙannan. To kin ga ina ƙannan miji su ma sun shigo ta nan fannin? Amma ke kika yi supporting. So ke ke tura su je su ga me ake yi a gidan.
Sosai. Mm. Haka.
Ku je gidan wancan ku ga me take yi, me take ci. Well, mijin nan naki, ai ɗan nan naki ya ci ya miki daidai iyakan ƙarfin shi. Za ki mamakin cewa ƙila wani abin da ake a gidan, abin da ake dafa, ƙila ma ƙoƙarinta ne.
Mm.
Ƙoƙarinta ne ƙila ta ga dai ta ɗan yi abin da zai ɗan ji daɗi. Bai da shi saboda ya ji ƙarfin gwiwan zuwa nema. Amma duniya ne kike tada sai ki nuna ai ke duniyar nan ta gama miki da ɗa. To matsalar da ake samu kenan. Don haka iyayen miji a kiyaye, a dinga kyautata zato kuma a dinga ƙoƙarin bincike kafin a yanke hukunci.
To, a ƙarshe zan so ki ba da shawara ga baki ɗaya ta kowane ɓangare kafin mu ƙarƙare shirin. Kamar ta gefen sirika wajen gefen mata, gefen miji da kuma ita kanta matar da ake aure. Su kansu mazan zan so ki ce wani abu a ƙarshe mu ƙarƙare shirin saboda kin san wani zubin sukan ba da ƙofa da za a samu ɓaraka. Mm.
Eh to na farko kamar miji kusan shine tushen abun. Shi wani ɗa da ya auro yarinya shine tushen abun. Kamar yadda na faɗa ne ɗazu, idan har kana so a zauna lafiya a gidanka, ka tabbatar wannan matar da ka auro ta san cewa ka san ta san darajarka.
Mm.
Kai kanka da ka auro ta, ta san cewa kai ke sama da ita.
Na'am.
Ta san darajarka. So ta nan ne za ka samu ƙarfin gwiwan sa mata ɗarsa mata cewa iyayenka da ƴan uwanka suna da daraja.
Na'am.
Yauwa. Sannan idan har ka an samu haka a gidanka shine za a fara samun daidaiton zama kafin ma ya kai ga iyayenka.
Mm.
Na biyu, ita uwar miji idan har kin ɗauka kanki darajan, kina da wani daraja na uwar miji, kina daraja kanki, kina riƙe mutuncinki, kin san kuma 'yar wasu aka auro ba an auro miki kishiya ba ne, to za a zauna lafiya.
Mm.
Yana da kyau idan an auro miki 'yan mutane ki san cewa 'yar wasu aka auro kamar an ƙara miki ne a 'ya'yanki, kuma ke ma 'yarki za ta je wani gida fa.
Mm.
Za ki so a daraja miki wannan 'yar taki, a fifita ta ta fito a mutunce kamar yadda za ki so wanto, haka ya kamata a ce ke ma kin so wannan 'yar da aka kawo miki.
Haka.
An ke kuma sirika uwar miji, uwar 'ya kenan.
Na'am.
Bai kamata a ce 'yarki ta kawo miki wata magana ba, don abin yana farawa ga 'ya take kawo ƙaran surukarta ko mijinta gurinki.
Zuwa ga mahaifiyarta. Mm.
So za ki duba irin maybe da yanayin zaman ku da mijinki, za ki duba Irin abin da ta kawo miki, ki mata fada. Ai dole dama an ce miki ai akwai aure, akwai ƙalubale.
Sosai.
So shine ƙalubalen za ki fuskanta, kuma an gaya miki da za a kai ki, ki yi haƙuri. So ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, ki sa ta a hanyar da ya kamata. Ba ki ziga ta ba, ai wannan surukata ki yar bura uba tsohuwa nan sai mun yi maganin ta. Abin da ke faruwa kenan. Maganin ta ya kamata mu yi kaza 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 kaza. Sai ki ga yarinya ta samu ƙarfin gwiwa. Da ta je yin ta dawo, ta zo sai ki ga canji. So an riga an mata famfon abin da bai kamata ba. Well, a nawa tunanin ai ba za ki so a ce ki ta dawo gida as bazawara ba.
Sosai.
Ya kamata ki ba ta shawara, ki dinga sa mijinki a hanya kaza kaza, in ki gama sannan uwar shi uwar ki ce. In har za ki daraja to daraja uwar mijinki.
Na'am.
Yawwa. So ta nan fannin sannan ke ya, an har kina da tunani kuma an baki tarbiyya a gidanku, uwar mijinki uwa ce.
Na'am.
Wallahi ko me take miki, ko me take miki bai kamata ki ɗaga kanki ba, ballantana har ya zama kin sa ta a baki har ta fara yin wani abu. Akwai iyayen mijin da za ki ga maybe wasu tsufa ne. Kin aure ɗan su sun riga sun manyanta. To dole fa sai an tattala su, duk inda tsoho yake yana buƙatar tattali.
Sosai. Kuma kin san fa yanda tsoho yake yi kamar yaro, to dole sai an yi haƙuri da shi.
Yawwa. Dole sai an yi haƙuri da wannan tsoho.
Na'am.
To ya kamata ki duba yanayin condition ɗin uwar mijinki. Yau idan har kuma tana da ƙuruciyanta ne take miki haka, wallahi ga yawa Allah. Wallahi ba abin da ya gagare shi.
Sosai.
Rage dare. Babu boka ba malam.
Na'am.
Rage dare ki gaya ma Allah, wallahi sai Allah ya sassauta miki ita. Ba zai kashe ta ba sai lokacin ta yayi. Amma me zai sa ta rage. Insha Allah zai sa ta rage. Za ta san cewa abin ta ke kai bai fa kamata abin da ke mace ya kaza kaza. Cikin ruwan sanyi sai Allah ya miki maganin ta. Ba boka ba malam.
To masu kallon mu, kun dai ji yadda tattaunawar mu ta kaya tsakanina da baƙuwata a cikin shirin namu na yau. To da haka muka zo ga ƙarshen shirin. Zan so in yi godiya matuƙa da kika amsa gayyata zuwa wannan zaure nawa, sannan da fatan in na sake gayyatar ki za ki sake dawowa ki bani gudunmawa.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da haka muka kawo ƙarshen shirin. Ni ce taku har kullum Rukayya Ibrahim Abba a cikin shirin Ruwan Dare. Ku tara mako mai zuwa domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Kar ku manta a ci gaba da liking, ana danna mana ƙararrawa gami da saka mana saƙonninku ta comment section.